Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya mayar da martani ga masu sukarsa a shafukan sada zumunta, inda ya ce cin zarafi da cin mutuncin da suke yi ba shi da tushe. Tsohon gwamnan ya ce bai yi ba'a ba kan yadda aka yi masa mummunar fassara kan wallafarsa da ya yi, domin ya ƙara da cewa masu sukarsa suna yanke masa hukunci cikin jahilci da son zuciya. El Rufa'i ya bayyana hakan ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X da aka tabbatar a ranar Asabar. "Kuskure ko sake fassara duk wani rubutu da ni ko wani kamar yadda kuke so, a gaskiya ba na jin tsoro," ya rubuta. "Zagi da cin mutunci babu dalili ta kowanne hali, ku zartar da hukunci cikin jahilci da son zuciya, babu abin da zai canza abin da zai kasance insha Allahu. Idan za a iya tunawa dai, masu amfani da kafafen sada zumunta sun yi ta caccakar tsohon gwamnan kan wata wallafa da ya yi a ranar Asabar da ta gabata, inda yake nuna adawa da hassada da kyama a tsakanin 'yan Najeriya. Ya yi amfani da fitowar mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Democrat a matsayin nazari. Matsalar da ta kunno kai a Najeriya ita ce sakamakon ci gaba da taɓarɓarewar ƙwarewa, iya aiki da jajircewar shugabancin siyasa, in ji El-Rufa'i. Ƙungiyoyi sun yi nasara ko sun gaza dangane da waɗannan halaye na sirri da na hukumomi, in ji El-Rufa'i. Ko ma menene cutar hassada da ba za ta iya warkewa ba, dole ne a tunkare ta kuma a zubar mata da mutunci idan ba a warke ba, idan har Najeriya na son cimma kyakkyawar makoma ta ɗaukaka da jagorancin baƙar fata, ina fatan za a iya gane hakan. Da yake mayar da martani kan wallafar da hadimin gwamnan jihar Osun, Ademola Adeleke, Ban Omishere ya caccaki tsohon gwamnan da cewa ba shi da halin ɗa'a da zai hana hassada da kyama, saboda ya nuna hakan akan tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki. El Rufa'i dai yana fama da taɓarɓarewar siyasa tun bayan da ya bar mulki, yayin da majalisar dattawa ta ki amincewa da naɗinsa a matsayin minista a watan Agustan shekarar 2023. A watan Maris ɗin shekarar 2024 da muke ciki, Gwamna Uba Sani, wanda ya gaji El Rufa'i, ya ce ya gaji bashin da ya kai dala miliyan 587 da naira biliyan 85 da kuma bashin kwangila guda 115. Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ita ma a watan Yulin ɗin 2024 da muke ciki ta yi zargin cewa tsohon gwamnan ya karkatar da kuɗaɗen jama'a zuwa naira biliyan 423 a lokacin da yake gudanar da ayyukan jihar.